Akwai tambayan da ta zo daga Maryam Ibrahim Gwandu Funtuwa.
Na.
Take cewa to amma malam, me yasa, menene malam kake ganin shi yasa mata suke irin wannan cin amana?
To.
Saboda a tunaninta ita ta yi dogon bayani, na dai taƙaice bayani ne shi ta ce mafi yawa kuma maza kuna da naƙasu, za ka ga akwai yiwuwar magidancin ko ƙaramcin iya biyan buƙatar iyalinsa, haka sai buɗe mata ƙofar sauraron waninsa, ko kuma gazawarsa wurin tafiyar da wasu abubuwa na cikin gida waɗanda suke wajibi a kansa da bai iya saukar da su, ta ga kuma ba ta da yadda za ta yi, ta karɓi tayin wani tayi don ta rufa ma kanta asiri da na iyalanta ba tare da kallon zunubin da take ɗauka cikin aurenta ba. To shi ta ce malam, menene a mahangar bincikenku yasa su mata ɗin nan wasunsu suke cin amana a cikin aurensu?
Na. To Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Ita ma Allah ya shirya mata zuri'a.
Amin.
Abin da take nema duniya da lahira Allah ya bata.
Amin.
A iyaka fahimta ta, sabawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya haifar da wannan. Ya ce ba'idu baina anfasir rijali wan nisa. Ku raba numfashi tsakanin maza da mata. Ku raba numfashin maza da mata. Akwai wani maganeto, wani senso da Allah ya haɗa tsakanin namiji da mace. Na daga cikin abin da yasa kake kallo ake samun matsaloli guda biyu ne ko guda uku ne a matakin su. Yadda matan nan suke cin amanan maza, haka mazan suke cin amanan mata. Abin da yasa aka fi bijiro da mata, saboda ita mace tana da tsari, tana da nata matsayin na a tsare ta a wuri guda. Domin Allah ya ce da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yudahhirakum tadhira. Tunda manzon Allah sama Allah ya gaya matansa ku zauna cikin gidajenku, kada ku rinka bayyana. To abin da ke haifar da waɗannan matsalolin sun kai guda nawa, suna da yawa, amma bari in gaya mata a mahanga ta shari'a, ai ya fahimta ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba numfashin maza da mata. Ya ce ko da tafiya kuma za a yi. An taɓa yin shekarar da aka ce mace ba za ta tafi aikin hajji ba sai da muharramai. Ni kai ne an san haɗa da wasu mata na ya zo musu a matsayin muharrami, domin a cikin tawaga ake so a samu amintacciya. Wallahi tallahi irin zagin da aka yi wa hukumar alhazai a Najeriya a shekarar da aka ce sai amma mata muharrami ba kankani ba ne. Ana ganin ba a kyauta ba, kuma ka'ida ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mutumin da zai ba matar shi ta tafi sai Mina, ya ba ta tafi workshop, ya ba matar ta tafi karatu wata ƙasa, ya ɗauki matarsa daga Najeriya ya mata biza ta tafi Malaysia ko tafi Faransa ko tafi Ingila. Kuma a nan ba mai damuwa da sallah ba ce, ba mai tarbiyya ba ce, ka san akwai haɗari ko ƴaƴan mu ana barin su. To wannan baiwa Allah ta yi wannan magana, ɗaya daga cikin abin da ke haifarwa wato shine rashin lokacin su ga matan na farko yana haifarwa.
Su maza.
Eh, mazan.
Eh, na'am.
Chemical ya kashe su, kuma wasu mazan fasikai ne, ba sa kallon matansu. Shi yasa ma wani ya san matar tana neman maza. Wallahi bai da ma akwai wanda suka san matan suna neman maza. Ni da kaina nan wani ya tare ni ya bin tambaya da na tsorata. Ya ce na daɗe yana nema na, dan yana samun karatuka na, yana samun kaza, na yi wani wa'azi sai ya ji kamar a kansa ne. Na ce to ai ni ba san ka ba sai yanzu. Ya ce so huɗu yana kama matarsa a hotel. Ni tun da ya gaya mun inda ma za ni wallahi da nan ban je ba. Kona ne na koma gida.
Subhanallah.
Saboda na ina mamaki don ka gan shi a riga a zahiri ya kamar mai hankali ne. Ka san da yawa wata za ka gansa a riga ko mutum a mota ko a ofis za ka ɗauka mutum ne, amma ba mutum ba, complete mutum ba ne.
Eh.
Yana gaya mun domin ko dabba ba za su ɗauki wani abun ba.
Mm.
So huɗu yana kama matarsa a hotel. Na ce amma dai kuna da 'ya'ya nawa? Yace suna da 'ya'ya kaza. Na ce amma yanzu dai kuna dai tare ko? Na ce eh. Yace ai ka faɗa ka ce matan mutum sutura shi tunda ka ga bai gane wa'azi na ba. Na ce ai ka kyauta, tana gida?
Mm.
Yace eh. Na ce to zan neme ka. To ni ba ban neme ba saboda na gama duk iya binciken da zan yi, ban san ta inda zan kullo mishi ba. So huɗu shi mai kai shi hotel din na farko kenan. Shi mai kai shi hotel. Maza suna barin matansu babu kulli. Wallahi maza, wata matar da kitso da ƙunshi da zuwa salon da zuwa hoto da zuwa biki da zuwa kaza ba ta mai yana ma zaune kawai zai tambaya ina hajiya. Akwai wanda muka taɓa zuwa gidansa aka ce na ce ya kwana wajen uku ba bai ga hajiya ba, da Allah ku duba tana gidan nan ko yanzu. Ya da ji motsinta shi saboda yana cikin daular duniya.
Lallai.
Sai ya gama tsaf, sai ya gama tsaf.
Mana akwai wani abu. Eh.
Idan ya gama tsaf, ya gama aikinsa ko ya gama siyasarsa, ya dawo gida ya zauna yana buƙatar ya ganta, kuma sai ya ga ba zai ɗauki wannan abun ba.
Eh. Eh. Eh.
Sai ya ga da can ba a yi rigima ba a farkon aure, sai bayan shekara 30 da yin aure sai ya ce ba zai ɗauka ba.